Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Kuma idan masu sauraro za su iya tunawa, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Umma tana ba wa Sunur da Khadija tarihin labarin yadda aka yi iyayenta suka rasu, ta yadda kuraye suka far musu a dawa, inda muka ji bayan mahaifiyarta ta ɗora ta akan jaki, sai ta ɗauki wata zungureriyar sanda ta nufi kurayen da suka farwa mijin nata. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ɗauke kaina na yi lokacin da na ga tuni har sun kai ta ƙasa sun fara cin naman jikinta. Na fashe da kuka domin wannan ita ce babbar bankwana da na da iyayena a duniya. Haka ne ta yawo a cikin dokar daji ina kuka har gari ya waye, rana ta taki amma na kasa cin komai. Na yi shiru amma tuni na fara fita daga hayyacina, ba na iya magana sai kallon cikin dokar dajin nake. Da na ji yunwa za ta kashe ni, na ɗauko abinci da babata ta ɗora min na ci na sha ruwa, sannan na ci gaba da tafiyata a kan jakina. Kwana 7 na yi ina yawo a cikin dokar daji amma ban ga ko alamar mutum ba, balantana ma na samu wanda zai taimake ni. A haka duk guzurin da nake ɗauke da shi ya ƙare, yunwa da ƙishirwa suka fara ƙoƙarin halaka ni. Na kwantar da kaina a bayan jakin ko na samu sauƙin yunwar da nake ji, amma sai shi ma jakin ya faɗi ƙasa saboda ƙishirwa da yake ji. Faɗuwar da ya yi, na yi sa'a bai danne ni ba, na faɗi nesa da shi, ina ganin dishi-dishi yana ta shure-shure har ya mutu. Rufe idanuwa na na yi don na san nima ƙarshe na ya zo. A hankali na ji an tallafo kaina ana bani ruwa, da ƙyar nake shan ruwan, sai da na sha na ƙoshi sannan na buɗe idanuna. Wani saurayi ne da ba zai wuce shekara 18 ba, kyakkyawa fari mai dogon hanci, shi ya bani ruwan. Fuskarsa tana nuna alamun tausayi, muna haɗa ido ya yi min murmushi sannan ya ce da ni,
Alhamdulillah, Allah ya yi akwai sauran kwanakin ki yarinya.
Ya tayar da ni zaune sannan ya miƙo min. Cikin sauri na dinga yaga gura sannan ina haɗawa da nono, a haka na ƙoshi. Bayan ya ga na samu nutsuwa ne ya fara tambaya ta da harshen Fulatanci, ya ce mini,
Ina iyayenki suke?
Sai na ce da shi, duk sun mutu, kura ta cinye su. Na ba shi amsa lokacin da hawaye ya fara bin fuskata. Alamomin tausayi suka bayyana ƙarara a fuskarsa. Ya ce da ni,
Allah ya ji kansu, ki kwantar da hankalinki, ni zan zame miki madadinsu, zan riƙe ki har izuwa ƙarshen rayuwata. Yanzu yaya sunanki?
Na amsa mishi da cewa Fatima, sannan na goge hawayen da ke fuskata. A lokacin ne wani yaro da ba zai wuce sa'a na ba ya ƙaraso wajen da muke, ya ce da saurayin, Abba wai in ka gama ka zo ka ci abinci. Abba wai in ka gama bata abincin ka zo mu tafi, in ji Abdulmajid.
Ka ce mai jira nake yi ta gama hutawa, tare za mu tafi da ita.
Ya ba yaron amsa ba tare da ya kalli inda yake ba. Yaron ya juya, na bi shi da kallo. Na ga ya doshi inda wani mahayin raƙumi yake, ya je ya faɗa mai saƙon sannan ya dawo ya ce,
Wai ya ce ba zai iya jiran ka ba, in ka gama ka same shi a gida. To Sagir, kai ma ka bi shi, ma haɗu a gida.
Ya bi shi, yaron ya ba shi amsa da cewa,
To Abba sai ka zo.
Sannan ya juya ya koma gun na kan raƙumin suka hau suka tafi. Ba su daɗe da tafiya ba, saurayin ya ɗauko ni don ko tafiya na kasa yi da kaina, ya kai ni inda farar raƙumi yake a tsugunne, ya ɗora ni a kai, sannan shi ma ya hau bayan raƙumin sannan muka tafi.
Mun yi tafiya mai ɗan nisa sannan muka fara hangen cikin gari. Muna shiga cikin garin mutane suka fara yi wa Abba barka da zuwa, shi kuma cikin fara'a yana amsawa. Haka muka yi ta tafiya a cikin garin sannan na ga mun doshi wata ƙatuwar katanga wacce bana ganin ƙarshenta lokacin da muka doshi ƙofar shiga, wacce bana ganin ƙarshenta. Lokacin da muka doshi ƙofar wajen Lokacin da muka doshi ƙofar shiga wajen ne na ga wani ƙaton allon ƙarfe a bakin ƙofar, an rubuta gidan ɗan doki da rubutun ajami. Mun shiga cikin ƙofar na ga gidaje a jere waɗanda tsarinsu ya bambanta da irin tsarin gidajen da muka wuce a baya. Haka muka yi ta tafiya har muka zo ƙofar wani babban gida, sai na ga raƙumin ya tsaya da kansa, sannan a hankali ya tsugunna. Abba ya sauke ni, sannan shi ma ya sauka, sannan shi ma ya sauka, sannan ya kama hannuna muka shiga gidan. Raƙumin kuma na ga ya tashi ya yi gaba. Muna shiga ya wuce da ni ɗakin da ke soro na farko a cikin gidan. A zaune akan buzun fatar damisa na ga wani dattijan mutum mai yalwar farin gashi ya ɗaga hannunsa yana addu'a. Abba ya zauna sannan ya zaunar da ni a gefensa. Bayan mutumin ya idar da addu'arsa ya shafa sannan ya waigo inda muke. Abba ya gaishe shi, ni ma na gaida shi cikin fara'a ya amsa min sannan ya ce da Abba,
Wannan yarinyar kuma a ina ka samo ta?
Abba ya fara mai bayani tun daga inda ya ganni har zuwa abin da na faɗa masa game da mutuwar iyayena. Dattijan ya kalle ni cikin tausayawa ya ƙara da cewa, Ni da Abba muka amsa sannan ya kalli Abba ya ce,
Allah ya ji kansu. Ka kai ta wajen mahaifiyarka, ka ce mata in ji ni na ce ga 'yan nan na ba ta ta riƙe ta tsakaninta da Allah, sai Allah ya ba ta lada.
To baffa, Abba ya amsa mishi. Na lura duk lokacin da zai yi magana sai ya sunkuyar da kai cikin girmamawa, don haka ni ma na dinga kwaikwayon yadda yake yi in zai yi wa mutumin magana. Abba ya kama hannuna muka yi wa dattijan sallama sannan muka fito daga ɗakin muka shiga cikin gidan ya gabatar da ni gun mahaifiyarsa kamar yadda dattijan ya umarce shi. Na ji daɗin yadda ta karɓe ni hannu bibbi cikin fara'a sannan ta min ta'aziyyar rasuwar iyayena. Abba ya sanar da ni cewa ita ce mahaifiyarsa, sunanta Ruƙayya, amma suna kiranta da Umma. Sannan ya sanar da ni cewa dattijan da muka wuce sannan ya sanar da ni cewa dattijan da muka wuce shine mahaifinsa, sunan shi Shu'aibu, amma daga yau na dinga kiransa da Baffa kamar yadda na ji illahirin mutanen gidan suke kiran shi da shi. Cikin ladabi na amsa da to yaya. Ya yi murmushi sannan ya ce min,
Ni kuma ki dinga kirana da Abba, kar ki damu da sai kin san sunana, kuma kar ki kuma ce min yaya.
Na amsa na ce masa to Abba. Sannan ya kama hannuna ya fara bi da ni ko ina a cikin gidan yana nuna min yana kuma gabatar da ni a gun masu aikin gidan a matsayin kanwar shi. A nan Abba yake sanar da ni cewa babansa shine shugaba mai jagorancin yankin, kuma gidan da muka shigo gaba ɗaya danginsu ne kaɗai a ciki, ba a barin wani ya zauna a cikin gidan ɗan doki in ba jininsu ba, sai kuma masu musu hidima. Ya ce ni ce mace ta farko da za ta fara rayuwa a cikin gidan ɗan doki, alhalin ni ba ahalin gidan ba ce. Muna cikin kewaye ne ya kani ɗakuna da raƙuman gidan suke. A nan na ga wannan farin raƙumin da ya kawo mu. Abba ya ƙarasa inda raƙumin yake ya shafa shi sannan ya ce min,
Wannan ne raƙumina, da shi nake zuwa har kasuwanci na.
Na gyaɗa kai alamun na gamsu da abin da yake faɗa min, amma na yi mamakin yadda raƙumin yake domin gani ne duk ya bambanta da sauran raƙuman da ke wajen. Na kasa ɓoye mamaki na, na kalli Abba na ce da shi, wannan wani irin raƙumi ne? Tunda nake ban taɓa ganin raƙumi irinsa ba. Abba ya murmushi ya shafa bayan raƙumin ya ce min,
Haka ne Fatima, wannan raƙumin ba irin raƙumin da kika sani ba ne. Wannan raƙumin yana da dogon tarihi a gidan ɗan doki. Duk wanda ya mallaki wannan raƙumin shine zai zama magajin mahaifina. Wannan ne dalilin da ya sa aka bani wannan raƙumin.
Na yi mashi murmushi ba tare da na ce mai kanzil ba. Bayan ya gama nuna min ko ina ne ya tsayar da ni a wata farfajiya, ya tsugunna daidai fuskata ya kira sunana a hankali. Na amsa sannan na ɗaga kai muka haɗa ido da shi sannan na sunkuyar da kaina. Abba ya ce da ni,
Fatima, na lura kina da hankali, don haka ina son ki kiyaye wannan maganar da zan faɗa miki.
Shirin da na yi ne ya sa ya ci gaba da cewa,
Ina son ki bi dokar gidan ɗan doki. Ba a son mutane su fiye yawo. Cikin gidan nan ya ishe ki ki abin da zaki. Duk abin da zaki nema ba za ki rasa ba. Sannan kuma kar ki fiye shishshige wa dangina don ba sa son wani ya shiga cikinsu. Na san dole za su tsane ki, amma ki haƙuri, in har ba cikinsu kika shiga ba, ba wanda zai zo cikin gidan nan ya raina ki.
Ya ɗan yi shiru yana karanta yadda na ɗauki abin da yake faɗa min sannan ya ci gaba da cewa,
Ni kaɗai ne ɗan gidan nan, duk waɗanda kika gani ma'aikata na ne. Yanzu mun zama mu biyu, kuma ni ɗan kasuwa ne.
In na tafi harkar kasuwanci nakan yi shekara da watanni kafin in dawo. Da haka ba na son ki fiye ƙiriniya, ki riƙe Ummi da Baffa kamar su suka haife ki, ki ɗauke musu kewata in ba na nan.
Na amsa mishi cikin ladabi, sannan ya ce da ni shi ma,
Allah ya raya mana ke.
Sannan ya kama hannuna ya maida ni gun Ummi, sannan ya min sallama. Sannan ya kama hannuna ya maida ni gun Ummi, sannan ya min sallama, ya sanar da ni washi gari da asuba zai yi tafiya kuma ba zai da ba sai ya daɗe. Sannan muka yi sallama ya tafi. Tun daga ranar ban kuma ganin Abba ba sai da ya shekara sannan ya dawo. Ranar na ga gata don tsaraba mata da banci, na ta murna. Yayana ya dawo domin bani da abokin yawo sai dai in je gun Baffa ya ta koya min karatun Alkur'ani ko kuma na zauna gun Ummi in taya ta hira. Abba yana gama hutawa ya kama hannuna muka fara yawo a cikin gari. Duk inda muka gifta sai kaga mutane suna zubewa ƙasa don girmama Abba. Shi kuma mutum ne mai hankali, ba shi da wulaƙanci, ga fara'a. Na lura ma don haka mutane suke girmama shi. Bayan mun da daga gewayawar ne Abba yake sanar da ni cewa akwai taron da suke yi na dangin ɗan doki duk shekara, wannan dalilin ne ya sa ya dawo. Washe gari da safe ya fita ya tafi wajen taron. Na yi mamakin yadda ya dawo gaba ɗaya ransa a ɓace. Mahaifiyarsa tattare shi tana tambayar shi abin da ya ɓata mai rai, domin ita bata samu zuwa gurin taron ba saboda matsanancin ciwon kan da ta tashi da shi a ranar. Cikin nutsuwa ya ce da ita,
Wai cewa suka sai na fitar da Fatima daga gidan ɗan doki.
Ummi ta yi murmushi sannan ta ce da shi, To yanzu a wace matsaya ake kenan, Abba? Abba ya ce da ita,
Ce musu na yi in har ta fita to tare za mu bar gidan ɗan doki. Shi ne suka bar zancen akan za su duba su gani.
Sai Ummi ta ce da shi, To Allah ya kyauta. Sannan ta ci gaba da cewa lokaci yayi da ya kamata a cire wannan banzan al'adar da ba ta da tsari, a ce wani ba zai zo ya zauna a cikin gidanku ba sai iyaku. Abba ya ƙara da cewa,
Wallahi Ummi, ni ma na gaji da wannan abin.
Sai Ummi ta maza ta ce, Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Abba ya ce da ita amin. Sannan ya mata sallama ya tafi. Abba bai kuma kwana ba ya ƙara komawa inda yake harkar kasuwancinsa. Amma wannan karan duk bayan wata 6 yake dawowa sannan ya koma. Haka rayuwa ta kasance a cikin gidan ɗan doki. Sai da na yi shekara 13 gidan ɗan doki ba a kuma taso da zancen na bar gidan ba, sai dai sun mai da ni saniyar ware. Komai za su yi da danginsu ba sa sani a ciki, sai dai su yi abinsu su su kaɗai. A haka nai ta rayuwa a gidan nan, ba ni da ƙawa balantana abokiyar shawara. Ummi ko Baffa nake iya kaiwa kukana su share min hawaye na. Domin Abba ba mazauni bane ba, kullum kan harkar kasuwanci ya sa gaba. Domin Abba ba mazauni bane, kullum yana kan harkar kasuwancinsa, saboda gabaki ɗaya ilahirin matasan gidan ba su da wata sana'a da ta wuce kasuwanci. Shi yasa gabaki ɗaya gidan babu talaka, sai dai arzikin wani ya fi na wani. Lokacin da Abba ya dawo, Abban sai ya nemi da ya fitar da matar aure, sai Abba ya ce ba wanda yake so a cikin danginsa sai dai ni. Mahaifinsa bai nuna wata damuwa ba, duk da ya san cewa ba a bari matasan gidan su auri wani bare wanda ba ɗan cikin gida ba. Balantana ma suna ganin cewa nan gaba shi zai jagoranci mulkin wannan yanki. Bayan sun gama maganar ne sai Baffa ya kira ni ya nemi shawara ta game da auren Abba. Ban ɓata lokaci ba wajen amincewa domin ba ni da wani buri a rayuwa da ya wuce na auri Abba saboda kyawawan ɗabi'unsa. Ranar da su Abba suka zauna taron su na 'yan uwa a ranar da su Abba suka zauna taron su na 'yan uwa a ranar ya bijiro wa 'yan uwansu buƙatarsa ta yana sanya aure ni. To fa, a ranar ɗan ƙaramin yaƙi aka so a tayar domin duk danginsu rabuwa biyu suka yi, wasu sun amince da auren, wasu kuma sun ƙi amincewa. Da aka yi ƙuri'a, waɗanda suka ƙi amincewa suka yi rinjaye, da haka suka ce wa Abba in har ya aure ni sai dai ya bar gidan doki. Bai ɓata lokaci ba wajen zaɓata ya haƙura da danginsa. Na yi mamaki da na ga su Baffa da Ummi ba su takura wa Abba akan ya haƙura da auren nan ba, ko don kar ya rasa su, balantana ma rasa matsayin martaba gidansu da yake neman yi. Baffa ne ya ɗaura aure na da Abba a cikin gidan ɗan doki. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan mutane daga sassa daban-daban na duniya, cikinsu har da shugaban ƙasan Sudan na wancan lokacin.
Bayan an ɗaura auren ne muka yi sallama da su, muna shirin rabuwa, Umi ta riƙe hannuna cikin jimamin rabuwa da mu, ta ce da mu,
"'Yata, duk lokacin da kuka samu zuri'a, ina son ki sa wa ɗan suna Nura, in kuma mace ce ki sa mata suna Amina don girmama mai sunan."
Na amsa da to Ummi. Na amsa mata lokacin da wasu zafafan hawaye suka fara wanke min fuska. Abba ne ya kama hannuna ya ja ni muka fito daga cikin gidansu. A ƙofar gidan muka tarar da raƙuminsa a tsaye, hawaye na ta fita daga cikin idanunsa, sannan yana wani irin ƙara mai ƙarfi. Abba ya ƙara sagun raƙumin ya miƙa shi hannun mahaifinsa, sannan ya shafa shi ya ce mai,
"Kar ka damu, in Allah ya yarda jinina ne zai gaje ka, ba za ka bar gidanmu ba."
Raƙumin ya daina ƙarar da yake yi, amma har a lokacin hawaye bai daina fita daga idansa ba. Abba ya saki akalan raƙumin, sannan ya yi ban kwana da iyayensa da sauran 'yan uwansa masu goya masu baya, sannan muka shiga motar da ta tsaya tana jiranmu. Muna shiga motar raƙumin ya biyo mu, sai da muka zo har bakin ƙofar da za ta fitar da mu daga cikin gidan ɗan doki, sannan ya samu gefen ƙofar ya zauna. Abba ya kalle ni cikin tausayawa raƙumin ya ce da ni,
"Kin ga inda ya zauna nan? Ba zai kuma zuwa ko ina ba sai wanda zai gaje shi ya zo. Yanzu abinci da ruwan sha duk sai dai a dinga kawo mishi, kuma ba wanda ya isa ya haushi. Haka ta taɓa faruwa a kan kakana na shida, wanda shine babban ɗan Ibrahim ɗan doki. Amma shi da ya tafi, bayan wasu shekaru ya dawo ya karɓi raƙumin, sannan ya ci gaba da jagorancin mutanen gidan. Amma ni ba na zaton zan dawo nan gidan, Fatima."
Tausayin Abba ne ya kama ni. Daga taimako na gashi yadda na juyar da rayuwarsa. Na raba shi da danginsa da iyayensa da duk wani farin cikin rayuwar shi. Ban san lokacin da hawaye ya fara zarya akan fuskata ba. Sai ji ne Abba yana goge min hawaye sannan ya ce da ni,
"Na san kina tausayina ne Fatima akan rabuwa da ƴan uwana da na yi. Kar ki damu kanki akan hukuncin da Ubangiji ya yi. Kuma kika ga ya sami mutum daga Allah ne azza wa jalla, domin shi yake tsara mana yadda rayuwa za ta kasance. Dama Allah ya yi haka rayuwata za ta ƙare ba a cikin dangina ba. Don haka kar ki dami kanki, ki kasance mai godiya ga Ubangiji a duk halin da kika tsinci kanki."
Na daina kukan da nake domin gudun karyawa Abba zuciya ya samu rauni a cikin zuciyarsa. Ba mu tsaya a ko'ina ba sai a jihar Kano, domin Abba ya saba zuwa harkar kasuwanci garin Kano, don haka ya zaɓi zaman Kano don bunƙasa harkar kasuwancinsa. Mahaifiyata tana zuwa nan a labarin da take bamu, numfashinta ya fara ɗaukewa, ta riƙe hannuna sosai kamar ba za ta saki ba, ta ce da ni,
"Ka riƙe amana Nura, ka zamo mutum mai cika alkawari tamkar mahaifinka, ka nemi na kanka, kar ka dogara da wani domin duniya ba ta auren rago. Ina son ka zama tamkar mahaifinka wajen taimakon al'umma, wajen tausayawa na ƙasa da kai, da kuma jajircewa wajen neman na kanka."
Ta ɗan yi shiru tana mai da numfashi, sannan ta ci gaba da cewa,
"Wannan akwatin da na baku kuka binne ba komai bane a cikinsa illa wani dutse mai daraja wanda in har ka siyar da shi za ka iya zamowa ɗaya daga cikin masu kuɗin jihar nan. Kakanka ne ya ba mahaifinka lokacin da muke ƙoƙarin sallama da shi. Wannan akwatin shi kaɗai ne shaidar da za ka nuna a gidan ɗan doki su amince cewa kai jikansu ne. In har ka sai da shi, to kar ma ka fara tunkarar danginka domin ba za su amince da kai ba. Kar kai zaton kuɗinka za su sa su yarda da kai, domin duk kuɗinka in ka shiga gidan ɗan doki sai ka ga wanda ya fi ka."
Ta kamo hannun Khadija ta haɗa da nawa ta ce,
"Ga amanar Khadija nan na baka, idan ka ci amanarta ban yafe maka ba har sai ta yafe ma. Idan ka ɓata mata rai ka ɗauka cewa tamkar ni ka ɓatawa."
Ta riƙe hannun Khadija da ƙarfi, tamkar riƙe hannunta na nufin na riƙe amanarta kenan. Ta ƙara da cewa,
"Allah shi muku albarka."
Sannan na ji mahaifiyata ta ce,
"La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi."
Sannan a hankali kuma ta saki hannu, sannan kuma a hankali ta saki hannunmu ta rufe idanta. Allahu akbar. A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya,
sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.